Halin alhini kenan da wata ƙungiyar farar hula mai suna Bauchi Human Rights Network ke nunawa, bisa yadda al'ummar Najeriya suka samu kansu a wani yanayi da a kullum rayuka ke salwanta. Dalilai da dama ne dai suka yi sanadi na salwantar rayuka a Najeriya, wadda a cewar wannan ƙungiya ya zama tilas a jawo hankulan shugabanni da masu riƙe da madafun iko don shawo kan waɗannan matsaloli.
Makasudin wannan taron da muka yi don kashe-kashen da ake yi a Najeriya. Mutane ana ta kisa a kulla yomi, a kowace rana sai mun ji labarin kisa, ko a yi kisa ko a sace mutane ana neman kuɗi, kuma talaka ga mata ma a je ana masu fyaɗe, waɗansu ma in ba same ka da kuɗi ba a kashe ka. An mutane a gidanka ma za a zo a cire ka a tafi da kai. Kuma ga gwamnatin da take da wannan haki na karin hakkin biladama, wanda su ne suke da haki na kare rayukanmu, amma ba sa yi.
To, yau dai mun taru dai muna kokawa Najeriya, muna jawa hankalin 'yan Najeriya akan abubuwan da yake faruwa na kashe-kashe da mutanen da suke ta mutuwa a gabaki ɗaya a jihar Najeriya. Wannan abun muna kiran wannan abun saboda bakin ciki muke yi. Mutane suna mutuwa, mutane ga ana cikin wata hali a Najeriya, ga yunwa, ga kuma mutuwa. Ba inda zaka gudu yanzu da zaka shiga da zaka samu security a Najeriya, kamar kusan ko ina ne is not safe, kowa tsoro yake yi a Najeriya.
Babban abin da ya jawo hankalin wannan ƙungiyoyi na farar hula har ya kai ga wannan gangami shine yadda shugabanni ke nuna halin ko in kula wajen kare hakkin talakawa, duk kuwa da cewar gwamnatoci a matakan jihohi da na tarayya na ikirarin cewar suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen tabbatar da tsare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Mun san dai su ma mutane ne kamar mu, amma su suke da kan makamai da za su iya rage wannan kalubala'i da muke fuskanta.
Muna kiran hankalin Najeriya, muna kiran hankalin shugabanninmu, mu ce musu su tuna cewa fa a constitution ɗin Najeriya fa kare hakkinmu fa haki ne, kare hakkinmu fa right ɗinmu ne, kuma ya kamata su yi.
A cewar wannan ƙungiya dai ta Bauchi Human Rights Network, kowa na da rawar da zai iya takawa don tabbatar da tsare rayukan al'umma. To amma gwamnati ita ce kan gaba.
Ai yana cikin abin da ya kamu yau, ka gani yanzu ma mun tashi muna ce gwamnati ku zo mu haɗa hannu tare mu zena wannan abin. So ba faɗan gwamnati kaɗai ba ne, faɗan nan na kowa da kowa ne, har da na malaman addinai, na su sarakunai, na kowa da kowa ne wannan abun. Mu zo mu saya mu ce mu fa ba ma son wannan abun, a daina wannan halin da ake cikin nan. Ba na mutum ɗaya ba ne, ba na gwamnati ba ne.
Mutanen Najeriya su goyi bayan gwamnati, mu gan yadda za mu magance wannan rashin zaman lafiya, wannan rashin tsaro a ƙasarmu Najeriya.